Ranar 12 ga watan Satumba na 1940, wani mutum da ake kiransa Adamu Safana ya zo Katsina daga garinsu har ƙofar gidan sarki, ya ce ina da magana. Aka ce ya faɗi a rubuta kafin sarki ya fito majalisa. Adamu ya ce ni ba ni faɗin magana ta sai bakina da na sarki, ni da shi. Shikenan aka bar shi ana zaune. Da sarki ya fito majalisa aka kawo Adamu aka ce faɗi maganarka. Adamu ya ce ni ne na yi faɗa da matata cikin dare, na buge ta ta faɗi ta mutu. Shi ya kawo ni in faɗa maka abin da ya auku tsakanina da matata cikin dare ba kowa. Sarki ya ce to tafi a duba. Adamu kuwa aka kai shi gidan waƙafi. Duk bakinsa ya bushe saboda juyayin abin da ya yi. Sarki ya sa ɗan doka Maude ya hau keke ya je Caranci, daga Caranci ya tafi gidan Adamu tare da magajin Caranci. Da zuwa sai ga matar tana zaune lafiya. Ashe da ya buge ta suma ta yi, da aka jima ta farka sai zafi kaɗan take ji a ƙafarta. Ɗan doka ya taso matan nan har gaban sarki. Sarki ya aika gidan waƙafi aka zo da Adamu. Adamu ya taho yana tsammanin kashe shi za a yi. Sarki ya ce wa Adamu, me kake tsammani game da matarka? Adamu ya ce ta mutu, ba shakka, gama sa'ad da na baro ta ko motsi ba ta yi. Sarki ya ce matarka tana nan, ta kuwa zo har nan da ƙafafunta, ba ta mutu ba. Adamu ya ce ba ta mutu ba, wai ni raina na gode wa Allah. To in sarki ya yarda zan sake ta, gama zagina take yi, kada wata rana ta zage ni in buge ta. Sai matar ta ce ran sarki ya daɗe kada a raba mu da shi, ni dai shi nake so. Adamu ya ce ni dai ba na yi. Matar kuwa ta nace ni dai shi nake so. Sarki ya roƙi Adamu ya yi haƙuri da mata tasa, ya kuwa haƙura. Sarki ya sa aka kawo goro da kuɗi aka ba su, aka kuma sake ɗaura musu aure don maganarsa ta fara cewa ya sake ta.